Kowa na da shirin yin nasara a yaƙi, ko da ko a ce an fi ƙarfin mutum a wannan yaƙi. Amma idan abin ya wuce zato, har walau akwai shirin yin sulhu. Wannan shine abin da ke faruwa tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. Tsawon makon da suka gabata, Zelensky da sojojinsa sun yi nasarar mamaye yankin Kursk na Rasha. Yanzu kuma kwanaki 2 kacal da Rasha ta kwashe tana musu aman wuta, Zelensky ya fara haska buƙatar yin sulhu. Zelensky ya fitar da wani shiri na yin sulhu da Putin. Thomas kallo na duk dai a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa shugaban kolin na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya sake buɗe ƙofar tattauna da ƙasar Amurka dangane da shirin su na nukiliya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara ƙasar China a mako mai kama domin nemo shawarwari da taimako a fannin farfado da tattalin arziki. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Mexico ya dakatar da alakar Mexico da ofisoshin jakadancin Amurka da Canada, biyo bayan sanya baki a sha'anin cikin gida da jakadojin ƙasashen biyu suka yi. Labaran da mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ukraine ta fitar da shirin yin nasara a yaƙin su da Rasha. Duk a lokaci guda suna son kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar yin sulhu. Shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya fitar da sanarwa a ranar Talata bayan kwashe kwanaki 2 suna shan ruwan wuta daga Rasha. Kamar na ga muku a jiya, Rasha ta harba musu ɗaruruwan rokoki da jiragen yaƙi marasa matuka inda suka hari biranen Ukraine kusan guda 20. Ba da jimawa ba Zelensky ya fitar da wannan shiri nasa, inda ya ce zai nuna shi ga ubangidan shi shugaban ƙasar Amurka Joe Biden.
Справедливо, якщо я
Zai fi adalci idan muka nuna wannan shiri ga shugaba Joe Biden, domin nasarar shirin ya dogara ne da shi. Ko za mu samu abin da ke cikin shirin ko ba za mu samu ba, shin ko za mu samu 'yancin amfani da abubuwan da muka rubuta a cikin shiri ko kuma akasin hakan. Tun da dai ga baki dai komai na ɓata lokaci. Ina ganin za mu nuna masa wannan shiri ne a watan Satumba yayin ganawa da shi. Kuma ina ganin ya dace in nuna shirin ga Kamala Harris da Donald Trump.
І думаю, що якимось чином буде правильно.
Zelensky zai kai ziyara Washington a watan Satumba, inda zai jawabi a taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan ziyara tashi ba iya ga Biden zai nuna shirin nasa ba, har da Kamala Harris da Trump. Amma tambaya ita ce, shin menene a cikin shirin nasa? Zelensky ya zayyana matakai har guda huɗu. Na farko shine ci gaba da kutsa cikin yankin Kursk. Ukraine ta nutsa cikin yankin Rasha, inda suke kirarin cewa suna juya mazaunai har guda 100, tare da kama sojin Rasha har guda 600. Da haka matakin farko shine kunnen doki ko kuma in ce daidaito. Mataki na biyu shine tabbatar da tsaro ga Ukraine da kadarorin tsaron ƙasashen yammacin duniya. Wato Ukraine yana so ƙasashen yamma su tabbatar da tsaro ga kasarsa, ko kuma ce cire bambanci tsakaninsa da ƙasashen yamma idan aka zo fannin tsaro. Daga ce kuma za mu iya cewa kila yana nufin samun lasisin zama mamba na ƙungiyar NATO. Mataki na uku shine matsewa Rasha lamba ta kawo ƙarshen wannan yaƙi da diflomasiya. Kuma wannan na da matuƙar muhimmanci. A lokacin da yaƙin nasu ya barke, Zelensky ya yi magana game da cin galaba akan Rasha, inda ya ga ƙasashen yamma cewa su bashi makamai shi zai kare aiki. A yanzu kuma yana roƙon ƙasashen yamma su zo su taimaka mashi a kawo ƙarshen yaƙin da diflomasiya, ba tare da ba da wani cikakken bayani akan hakan ba. Wanda ya kamo kan mataki na ƙarshe, wato mataki na huɗu. Farfaɗo da tattalin arzikin Ukraine ko kuma mu ce sake gina Ukraine bayan wannan yaƙi. Waɗannan su ne matakai huɗu da ke cikin sabon shirin na Zelensky. Kalaman na Zelensky ya fito da wasu abubuwa bai fili. Na farko, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba tare da goyon bayan Amurka ba. Na biyu, zai iya ɗaukar lokaci. Shi yasa zai nuna Kamala Harris da Trump waɗanda ke takarar shugabancin Amurka a wannan shekara. Amma misali amma ce Amurka ta goyi bayan shirin nasa, shin goyon bayan nasu ya isa yasa Ukraine ta yi nasara a shirin ko kaka? Ta gefen Rasha dai tuni ta yi watsi da shirin nasa, inda ta ce yanzu ma aka fara wannan yaƙi. Sai dai kuma akwai wani abu mai muhimmanci a shirin nasa. Zelensky ya fahimci cewa tattauna sulhu ce kaɗai za ta iya kawo ƙarshen yaƙin, ita kaɗai ce mafita. Ya fara farkawa daga baccin da yake yi, saboda idan ya ce zai biyo ƙasashen yamma za su kai shi su baro, kamar da suka yi wa al'umma ƙasar Libya, kamar da suka yi wa Saddam Hussein na Iraki da dai ire-iren su.
І якщо вони знають хоч щось про наші дії,
Ya zama wajibi mu kafu akan kafafuwanmu a taron zaman lafiya mai zuwa. Ko shakka babu wannan yaƙi zai ƙare ne kawai ta hanyar tattaunawa, amma ya zama dole mu tsaya da ƙwarinmu a tattaunawar.
На нашій платформі, на саміті миру бути в потужній.
Wato dai Zelensky na buga cacarsa akan tattaunawa, amma domin yin nasara a teburin tattaunawa ana buƙatar daidaito. Sai dai shin Zelensky yana da abin yin musaya ko kaka? Ukraine ta kira cewa a yanzu haka ita ke da iko da murabba'in kilomita 300,000 na yankin Rasha. Amma idan aka yi la'akari da girman da Rasha take da shi, murabba'in kilomita miliyan 17, Ukraine na juya rabin kaso 1 cikin 100 ne kawai na yankin Rasha. Yayin da ita kuma Rasha take juya kusan kaso 18 na gabaki ɗaya yankunan Ukraine. Ta ne hankali zai ɗauki wannan? Ta ne kuke ganin za a yi kunnen doki a nan? Da aka yankin Kursk kaɗai ba zai taimaka wa Zelensky ba. Sakamakon hakan yana buƙatar taimakon ƙasashen yamma. Yana buƙatar makamai masu dogon zango da zai kai hari cikin Rasha sosai don ya samu ya ƙwace yankuna da dama. Amma kuma Putin tuni ya yi gargaɗi da jan kunne. Ministan harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov ya yi gargaɗi da barazana. Ku Saurari wannan.
Попытка сделать вид.
Wannan wani irin yaudara ce, yana kama da cewa ƙasashen yamma na ƙoƙarin ƙauracewa babban yaƙi, amma a zahiri ba haka ba ne. Suna son rikici kamar yadda suka ce neman shi suke yi. To muna da namu dokokin da ƙa'idoji, ciki har da yadda za mu yi amfani da makaman nukiliyan mu. Kuma jami'an Amurka na da masaniya sosai game da waɗannan ƙa'idoji.
И о которой американским деятелям очень хорошо известно.
Wannan shine dalilin da yasa ƙasashen yamma suka damu. Saboda su ba su da matsala wai dan an kai wa Rasha hari ha cikin gida. Babban matsalar su ita ce amfani da makamansu, ba su so a amfani da makamansu wajen kai wa Rasha harin. Don haka shin me Zelensky yake yi a kai? Hakika yana kera nashi makaman masu dogon zango da suka sanya wa suna da Palya na tsiya, a cewar rahoto sunan biredi ne a Ukraine. Wannan makami da yake kerawa kamar rokoki ne a haɗe su da jirgi maras matuƙi wato drones, kuma zai iya kaiwa har cikin ƙwaryar Rasha. Wanda idan har ya nasara a kera makamin zai iya matsewa Rasha lamba, sai dai babu tabbaci akan kerawa balantana ma harbawa. Ba don kuma ba sai dan Rasha tana da makamin nukiliya mafi girma da hadari a faɗin duniya, yayin da shi Zelensky bai da ko guda. A cewar rahoto, makamin nukiliyar Rasha guda ɗaya zai iya tasar rabin ƙasar Ukraine. Rabin ƙasar Ukraine, ma'ana biyu kawai ya ishe su. Da haka babu wani irin makami mai dogon zango na Ukraine da zai tsallaka Rasha, kuma hakan zai sa Rasha ta tsaya kan bukatunta a wannan tattaunawa, yayin da shi kuma Zelensky ba shi da wani shiri na amincewa da waɗannan bukatu na Moscow, wai sai dai a kunnen doki. Sannan kuma ba shi da abubuwan da za a kunnen dokin da su. Hakika dai abu ne mai kyau da yanke shawarar kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar tattauna sulhu da diflomasiya. Amma ya zama wajibi a yi tattaunawar bisa la'akari da abin da ke faruwa a filin daga. Wa aka fi ƙarfi, wa ya fi ƙarfi, waye a sama, waye a ƙasa, waye ya fi cin galaba a yaƙin. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a dudduba. In ba haka ba tarihi ne zai maimaita kansa. Zelensky zai ƙara jan ƙawayensa zuwa taron zaman shan shayi na biyu a ƙasar Switzerland kamar wanda suka yi na farko. A gabas ta tsakiya kuma, shugaban kullun ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei a ran Talata ya sanar da sake buɗe ƙofar sabunta tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amurka akan shirin ƙasarsa na makamin nukiliya. Yana mai shaidawa jami'an gwamnatin ƙasar cewa babu wani aibu yin hudda da makiya. Kalaman na Khamenei dai sun shata layuka, ma'ana sun yi iyaka ga duk wata tattaunawa da za a yi da ƙasar Amurka ƙarƙashin gwamnatin sabon shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian mai ra'ayin kawo sauyi a ƙasar Iran. Tare da sabunta gargaɗin da ya yi na cewa kada su saki jiki, kada su sake su yarda da Amurka. Ko da yake kalaman nasa sun yi daidai da wanda ya faɗa a shekarar 2015 lokacin da Iran ta kulle yarjejeniyar nukiliya da manyan ƙasashen duniya. Wannan yarjejeniya dai ta rage shirin nukiliya na ƙasar Iran a matsayin sassauci a fannin takunkuman tattalin arziki da manyan ƙasashen duniya suka kakaba musu. Sai dai har yanzu ba a tabbaci akan ta ina ne sabon shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian zai fara, musamman ma a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a gabas ta tsakiya da kuma yadda Amurka ke shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba.
نمیشه حکومت شد.
Wannan ba yana nufin cewa ba za mu iya mu'amala da abokan adawa ba ne. A wasu yanayin babu wata matsala dangane da wannan, amma kada ku dogara da su, kada ku sake ku yarda da maƙiyi. Khamenei ya sha yin kiraye-kirayen tattauna da ƙasar Amurka dangane da shirin nasu na nukiliya. Daga baya ya yi watsi da su bayan da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fice daga yarjejeniya a shekarar 2018. A tsakanin 'yan shekarun nan an sha yin zaman tattauna tsakanin Iran ɗin da Amurka ta hanyar masu shiga tsakani biyu, ƙasar Oman da Qatar, wanda suke kamar wakilai na Amurka a gabas ta tsakiya a fannin kowace irin tattaunawa da Iran. Wannan sanarwa ta Amina ta zo ne kwana guda bayan ziyarar da Prime Minister na ƙasar Qatar ya kai zuwa Tehran. Sai dai bisa la'akari da martanin da ƙasar Amurka ta yi game da sabuwar buƙata ta Khamenei, Washington ta ce ita yanzu ba ta da wani gurbi na tattaunawa, saboda tun a baya sun sha neman Iran ta zo a zauna a tattauna game da shirin nasu na makamin nukiliya, amma ba sa bayar da haɗin kai. Da haka a yanzu babu wata ƙofa bisa la'akari da yadda Iran ɗin take rura wutar tashe-tashen hankula a gabas ta tsakiya. A cewar mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Amurka White House a fannin yaɗa labarai, inda ya nuna cewa idan har Iran da gaske take tana son sabuwar tattaunawa bil haƙi da gaskiya, to ta dakatar da shirin nata na nukiliya sannan ta nufi hukumar da ke sanya ido akan makamin ƙare dangi ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IAEA. Tun bayan rugujewar yarjejeniyar nasa da ƙasar Amurka, Iran ta yi watsi daga baki da iyakokin da wannan yarjejeniya ta shimfiɗa musu. A sama hakan Tehran ta ƙara yawan uranium ɗinta zuwa kaso 60, kusan kaso 90 na abin da ake buƙata a ƙera makaman nukiliya. Bugu da ƙari, gwamnatin ƙasar ta katse duk wasu kyamarori da hukumar IAEA ta kafa a cikin ma'aikatar su. Gwamnatin Iran ta hana duk wasu jami'an hukumar ta IAEA zuwa yin bincike a ma'aikatar su. Sannan ta sha yin barazanar cewa za ta iya kera makamin nukiliya a duk lokacin da take so. A halin da ake ciki da tashin hankali tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran ɗin yayi kamari. Tun farko da Isra'ila ita ta kai wa ofishin jakadancin su da ke Siriya hari, a sakamakon Iran ta mai da martani da ɗaruruwan rokoki. A kwanan kuma Isra'ila ta ƙara kashe shugaban siyasar ƙungiyar mayaƙan Gaza a Tehran.
Gwamnatin Iran ta alƙawarin ɗaukar fansa. Ta gefe guda kuma, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙawancen Iran a yankin wacce ke Lebanon tana ta musaya hare-hare da Isra'ila a bayan sun kashe musu babban kwamanda. Masoud Pezeshkian, tsohon ɗan majalisar ƙasar wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a kwanan nan, yayin yaƙin neman zaɓen sa ya yi wa 'yan ƙasar alƙawarin cewa zai kawo sauyi a Iran tare da zaman lafiya da kowace ƙasa a nahiyar da ma wajen nahiyar har da ƙasashen yamma. Da haka kalaman na Khamenei a matsayinsa na babban jigo a Iran zai matuƙar taimaka masa a siyasa wajen cimma manufofinsa da kuma cika alƙawarin da ya ɗaukar wa 'yan ƙasar, wanda hakan yasa suka zaɓe shi. A yanzu haka sabon ministan harkokin wajen ƙasar da Masoud Pezeshkian ya naɗa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shige gaba a lokacin tattaunawarsu da ƙasar Amurka kan wannan shiri na nukiliya. Da haka me kuke ganin zai faru idan har ƙasar Iran ta aje makamanta? Yanzu kun bara mu dawo nan gida Najeriya. Najeriya na shirin zuwa wajen ƙasar Sin da sunan neman taimako a fannin farfaɗo da tattalin arziki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gana da takwaransa na China Xi Jinping a ziyarar da zai kai zuwa ƙasar a mako mai kamawa. Shugabannin biyu za su tattauna akan tattalin arziki, noma da fasaha. A ajandar ziyarar ta Tinubu zai leƙa zuwa manyan kamfanonin China guda biyu, kamfanin Huawei da kuma kamfanin da ke kera layin dogo na ƙasar China. A sama hakan shugaba Tinubu zai gana da shugabannin kamfanonin China har guda 10, amma da kamfanin fasaha, kamfanin man fetur da gas da kuma kamfanonin hada-hada kuɗi. Tinubu, wanda shine ciyaman na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, zai samu halartar taron koli na ƙungiyar haɗakar China da ƙasashen Afirka da zai gudana a birnin Beijing tare da sauran shugabannin ƙasashen na Afirka. Wannan ziyara ta Tinubu dai za ta zo ne a daidai lokacin da Najeriya ke buƙatar zuba hannayen jari domin farfaɗo da tattalin arzikinta wanda ke fuskantar koma baya iri-iri, kama daga hauhawar farashin kayayyaki, rashin tsaro, faɗuwar darajar naira idan aka danganta dala Amurka, sata ɗanyen mai da dai sauransu. A tsakanin 'yan shekarun na ƙasar ta Sin ta kasance wani muhimmin guri na samun zuba hannayen jari a fannin ababen more rayuwa a Najeriya da wasu muhimman ayyuka da China take gudanarwa a ƙasar, duk a cikin shirin gwamnatin ƙasar China da ta kira da Belt and Road. A shekarar ta gabata China ta kasance babbar abokiyar kasuwanci ga Najeriya, hawalau babba a fannin baiwa Najeriya bashi. A cewar rahotanni, China ita ke da kaso mai tsoka a cikin kuɗaɗen da Najeriya ta ciyo bashi a ƙasashen ƙetare, akalla dala biliyan 5 a iya tsakiyar shekarar 2023. Sai dai bayan hawan Tinubu, gwamnati ta yi ƙoƙarin ta wajen rage wannan bashi da sama da dala biliyan 1 daga cikin kuɗaɗen. Amma duk da haka Najeriya ba ta tsaya a nan ba, sai ta ƙara ciwo su basussukan wanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa hawa farashin kayayyaki bayan cire tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya yi a ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a shekarar ta gabata. Hatta ga 'yan Najeriya sun gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatinsa a wannan wata. Kazalika ƙasar China na neman buƙatar faɗaɗa sawunta a Najeriya ta fannin soji. Ba ma iya Najeriya ba, China na ci gaba da faɗaɗa sawunta a nahiyar Afirka ta hanyar amfani da ilimi da tsaro. Ƙasar Sin ta ƙara yawan ɗalibai 'yan Najeriya da ke karatu a ƙasar su da kuma 'yan Najeriya da ke koyan harshen Chinanci. Wannan ziyara ta Tinubu dai za ta zo ne a daidai lokacin da gwamnatin ta Najeriya ke samun 'yar takaddama da wani kamfani na China. A yan makon da suka gabata wani kamfanin China ya riƙe kadarorin Najeriya a ciki har da jiragen gwamnatin tarayya har guda uku, wanda daga bisani suka saki ɗaya daga ciki a sakamakon wasu kuɗaɗe da kamfanin yake bin jihar Ogun da daɗewa. Bisa riƙe waɗannan kadarori, kamfanin na sa ran samun kuɗaɗen shi akalla dala miliyan 70. Sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta ce ita ba ta da alaka da wannan takaddama da ke tsakanin kamfanin na China da jihar Ogun. Matsala ce ta gwamnatin jiha, ba matsala gwamnatin tarayya ba. Ana sa ran shugabannin biyu, Tinubu da Xi Jinping, za su tattauna akan wannan takaddama a Ghana tasu a Beijing. Najeriya dai ta kasance babbar ƙawa a ƙasashen yamma, musamman ma Amurka, da suke da alaka ta tsaro da kasuwanci mai danƙon gaske. Yayin da ita kuma China ke ci gaba da neman gurin zama a nahiyar Afirka, nahiyar da a yanzu ta zama filin nuna iko da siyasa tsakanin ƙasashen yamma, Rasha da China. Yanzu kun bara mu leƙa ƙasar Mexico. Shugaban ƙasar Andres Emmanuel Lopez Obrador ya fitar da wata sanarwa a jiya na cewa ya dakatar da alaƙa tsakanin Mexico, Amurka da Canada na hucin gadi. Shugaban ƙasar ya ji haushin wasu kalamai da jakadan Amurka a Mexico ya yi dangane da shirin gwamnatin na yin sauyi a fannin shari'a. Shugaban ƙasar yana so ya yi watsi da tsohon tsarin zaɓen alƙalai, inda ke so 'yan ƙasa su ringa zaɓen alƙalai ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Wannan mataki nashi dai ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar da ma wajen ƙasar, har ta kai ga waɗannan jakadu biyu, Amurka da Canada, sun tsoma baki a ciki. Shi kuma da ya tashi sai ya soke su, sannan ya dakatar da alaƙarsu na hucin gadi. Ga cikakken labarin.
Pero ¿cómo le vamos a permitir?
Ta ne za mu bari wani jakadan Amurka ya zo ya ba mu nashi ra'ayin, amma yake iya gaya mana cewa abin da muke ba daidai ba ne? Alaƙa tsakaninmu da su tana nan, amma mun tsayar da ita na hucin gadi.
Va a usar significa
Wannan shine shugaban ƙasar Mexico Andres Emmanuel Lopez Obrador. Jiya ya nuna rashin jin daɗinsa da wani jakadan Amurka a ƙasar mai suna Ken Salazar. A makon da ya gabata wannan jakada ya yi wata magana inda ya soki matakin gwamnatin ƙasar na yin sauyi a fannin shari'a, wanda dama can ya janyo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar. Mambobin ma'aikatar shari'a a ƙasar sun fito domin nuna adawarsu tare da shiga yajin aiki. Gwamnatin ƙasar na son yin sauyi game da yadda ake ɗaukar alƙalai, Yana so 'yan ƙasa su koma zaɓa alƙalai ta hanyar kada ƙuri'a, wanda hakan na da haɗari matuƙa. Ma'aikatan shari'a da fararen hula na Mexico sun nuna irin matsalolin da ke tattare da wannan tsari. Sun kwashe tsawon kwanaki suna gudanar da gangami kala-kala, yayin da shi kuma jakadan ya yanke shawarar faɗan nashi ra'ayin a makon da ya gabata.
La elección directa.
Ina ganin gudanar da zaɓe domin zaɓen alƙali akwai haɗari, kuma barazana ne ga dimokuraɗiyyar Mexico da alaƙar da ke tsakanin Mexico, Amurka da Canada. Zaɓen alƙali ta hanyar yin zaɓe zai iya taimakawa 'yan ta'adda da 'yan fasakori, waɗanda za su yi amfani da damar ƙarancin ƙwarewa alƙali waɗanda ke da muradan siyasa. Hakika ra'ayin nasa babu aiba a ciki, abin dubawa ne, domin kowane alƙali zai ringa karɓar cin hanci idan ya san cewa nan da wani lokaci za a gudanar da zaɓe a sauya shi. Zai riƙa take gaskiya akan ƙarya da dai abubuwa makamantan hakan. Sai dai abin bai burge shugaban ƙasar ba, inda ya kira hakan da tsoma bakin Amurka a cikin sha'anin gwamnatin Mexico, inda ya ƙara da cewa ya kamata Amurka ta koyi martaba 'yanci da kuma iyakar Mexico, saboda in su ne ba za su yadda a tsoma baki a cikin sha'anin gwamnatinsu ba. Dakatar da alaƙar da shugaban ƙasar Mexico ya yi ba wai da ƙasar Amurka ko Kanada ba ne ɗungurungun, a'a, da iya ofisoshin jakadancin su ne. Sai dai gwamnatin ƙasar Amurka ta fitar da wata sanarwa inda ta ce tana matuƙar martaba 'yancin Mexico, kuma ba wai tana yin haka ba ne saboda nuna isa ko ƙarfi, kawai dai saboda nuna abin da ya dace ne. Amma kan ba lalle ba ne ya warware wannan rikici da ke tsakanin ofishin jakadancin da gwamnatin Mexico. Mafita kawai ita ce Amurka ta ja gefe ta basu su ji matsalolinsu. To masu kallon, duk duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma da follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba biyo mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.